Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Fagen Marubuta. Shirin da yake ansar baƙuncin marubutan Hausa maza da mata, domin jin wani abu daga cikin rayuwarsu da kuma gwagwarmayar da suka sha a fagen rubutu. Sunana Halimatu Kangiwa Anti Halilas da zan gabatar. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept nake cewa ku biyo mu a cikin shirin.
Su wane ne marubuta? Ka zo shiri na Fagen Marubuta. Mai saurare, saurara, za ka ji tarihin marubuta. Nasarori na marubuta, ƙalubale akan marubuta, da rubutu da marubuta, sai a shiri na Fagen Marubuta. Shiri na Fagen Marubuta, shirin Randawa Media Concept.
Daga farko za mu so mu ji sunan baƙon namu da kuma taƙaitaccen tarihin shi.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Zaid Ibrahim Barmo, Mr. Zaid, kamar yadda jama'a suka fi sani na. An haife ni a ƙaramar hukumar Jibiya da ke arewacin Najeriya a jihar Katsina. Na yi karatun primary, secondary school ɗina da a jihar Katsina. A yanzu ina karatu a kwalejin kimiyya da fasaha da ke Katsina, Federal College of Education, FCE. Ina shekarar ƙarshe, ina karanta yaren gida Najeriya da kuma tarihi da siyasa, wato social studies, wato a taƙaice Hausa Social Studies. Na yi karatun kwamfuta a makarantu guda biyu.
Miye ya ja hankalinka har ka fara rubutu?
Yawwa, abin da ya ja hankalina na fara rubutu shine tun lokacin da muke primary school, akwai wani malamin mu, Malam Nura, ba zan taɓa mantawa ba, shi ya sa man karsashi da son Hausa a cikin raina. Lokacin yana karanta mana irin littattafan Hausa haka. So a cikin ajinmu na fi kowa natsuwa in saurara saboda ina son karatu sosai. Sai in dawo gaba in yana karatu, in dinga sauraron me yake cewa. To da haka da haka har na fara jin ko zan iya rubutu, sai in samu littafi na irin 20 leaves haka, sai in rubuta labari. Ina aji huɗu sai in rubuta labari, in yi zane a matsayin ga labarin ga kuma zanen. To da haka da haka dai ina yi har na zo secondary school inda na fara rubuta labarai na nawa na ƙashin kaina. Wannan shine abin da ya ja hankali na na fara rubutu gaskiya.
Idan aka ce rubutu, hakan ya shafi ɓangarori guda uku kenan: rubutun zube, rubutacciyar waƙa da kuma wasan kwaikwayo. Shin wanne kake yi daga ciki ko ka haɗa duka ukun ne?
To maganar gaskiya, ni a ɓangaren rubutu ina ɓangaren rubutun zube ne. Yawwa, rubutun zube shi na fi.
Ko kana da ubangida a harkar rubutu?
Gaskiya bani da ubangida a harkar rubutu. Idan dai misali ubangida shine wanda zai kira ka ya koya maka rubutu ko ya ce maka ga yadda ake yi. To gaskiya in dai wannan ne, bani da shi. Amma dai akwai wanda suke bani shawarwari wanda nake kallon su a matsayin uwayen gida a harkar rubutu, amma ba uwayen gida wanda suka koya min rubutu ba.
Masu sauraro, kar ku manta muna cikin shirin Fagen Marubuta ne a inda muke zantawa da Zaidu Ibrahim Barmo. Za ka kai shekara nawa da fara rubutu, kuma littafi nawa ne ka rubuta?
To da fara rubutu na dai yanzu gaskiya aƙalla zan kai shekara 10. Gaskiya zan kai shekara 10. Dan na fara rubutu na gaske a shekarar 2009, 2009. To gaskiya zuwa yanzu na rubuta littattafai wajen guda 20, amma dai guda uku suke kasuwa. Shawarwari 100 ga ma'aurata, Sadaka na musamman ga maza da mata, sai kuma Tarihin Jibiya na ƙarshe.
Ko ka taɓa fuskantar wani ƙalubale a ɓangaren rubuce-rubucen da ka yi? Idan muka koma ɓangaren nasarori, wane kalan nasarori ka samu a fagen rubutu?
Ƙalubalen da na fuskanta a rubutu ɗaya ne. Lokacin da na fara rubutun labarai, ba kowa ke tsayawa ya karanta labari na ba. So irin misali sai in yi kamar ina son in ce sai in yi gabas, makaranta na kuma su yi yamma. To kin ga wannan ba za mu taɓa haɗuwa da su ba. To wannan kawai shine ƙalubalen gaskiya. To amma daga baya da na gane ga irin salon da zan yi su dinga gane rubutuna, sai na koma yin wannan salon, suka fahimce ni sosai. Game da nasarori, gaskiya na samu nasarori sosai sanadiyar rubutu. Saboda sanadiyar rubutu, littafi na farko na fara bugawa, wanne ya bani kuɗi kyauta na buga littafi na, saboda ya ga irin labaran da nake rubutawa a shafin a dandalin sada zumunta na Facebook, har ya ga lalle ina da abu, lalle zan iya, ya bani kuɗi na buga wannan littafin. To gaskiya wannan ce nasarar da zan ce babban nasara ta. Na ji daɗi kuma na gode sosai da wannan abun, ba zan taɓa mantawa.
Masu saurare, kar ku manta shirin Fagen Marubuta ne yake zo muku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. A bisa al'adar wannan shiri, mukan leƙa sashen labaru na Fagen Marubuta domin kawo muku labaru da kuma abubuwan da suka faru a duniyar marubuta.
Ku dakace mu.
Ubangijinmu ya ƙara zarewa. Daga masu rubutu tilas suke jira a rubuta. Wa za ya rubuta? Kawai ku ce da ni marubuta. Da mazar marubuta kowa shi ke zuwa makaranta. Tunda dai in an je littafin su za a karanta. Waƙar marubutan Hausa rerawa za mu yi da Hausa. Shekara 2 mun yi da lafiya, dandalin mu na sada zumunta. Dandalin marubutan Hausa, Ubangijinmu ya ƙara zare.
A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne marubuciya Zainab Ɗahiru Yusuf Yabo, wacce aka fi sani da Zee Yabo, ta zama amarya. A garin Kaduna kuwa, Mikiya Hausa Writers ta gudanar da wani taro da ta yi wa suna Book Sales, wato taron sayar da littafi, wanda ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar Aisha Asas ta wallafa, tare da ba da kambun karramawa ga mutanen da suka cancanta. Hakan ya sa na zanta da ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya wadda ta halarci wannan taro. Zan so in ji sunanki da kuma sunan wannan littafi da ya samu wannan gagarumin taro daga Mikiya Hausa Writers da ke Kaduna.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. To, da farko dai suna na Basira Sabo na Dabo, kuma ni ce mataimakiyar sakataren wannan ƙungiya ta Mikiya Hausa Writers. Eh to, mun kira sunan wannan taro da book sale ne saboda ba taɓa irin wannan taron ba a duniyar littafan Hausa novels. To, a gaskiya ba mu expecting abin da muka samu ba. Gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin ina tabbatar miki da cewa tun daga fadar Sarkin Zazzau, sarki ya kama na wakilinsa mai suna Abubakar Ladan Ciroman Shantalin Zazzau. Sa'annan a nan garin Kaduna ma mun samu wakilin Hajiya Umma K. Ahmad, wato Bello Muhammad Marke daga hukumar kula da ingancin ilimi da makarantu ta jihar Kaduna State. Gaskiya ba mu expecting abin da muka samu ba, kamar yadda na faɗa miki, kwalliya ta biya sa kuɗin sabulu sosai, kuma muna fatan idan har mun ƙara kira jama'a su amsa mana, domin sun mana amsar da ba mu taɓa tsammanin za su amsa ba, domin mun kira su ne kuma suka buɗe murya suka amsa. Haƙiƙa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Babu abin da zan iya cewa sai Allah ya haɗa kanmu, ya ƙara mana son juna da mu marubutan Kaduna da ma sauran jihohin Arewa gaba ɗaya, har ma da kuɗin gaba ɗaya. Mun gode sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. To, ni ma na gode sosai, Anta Halilos, Allah ya saka miki da alkhairi da wannan kira da kika mana. Mun gode sosai.
Ya ina gaida ke, ga kuma amura a hannun dama. Da bengel na sanya ki, in kamala mina mai girma, kin ban Isa ta kwarana, Sani Ahmad ɗan giwa, Farida ta Abdullahi, madara ma na gaida ki, antin kalma na sanya ki, Limbiya Rahama gaishe ki, ga kuma jahili ya zo shi ma.
Ka yi bankwana da masu saurare sannan ka ba da saƙo zuwa ga masoyanka.
Saƙon da zan aika zuwa ga masoyana shine sani cewa